Ne shi dai wannan yaron da ka gani ɗana ne, ni na haife shi. Ni kuma mazaunin Kano ne, ina nan Karkasa bayan katanga asibitin Malam Aminu Kano. Yaro na ne, tsakanin gidana da makarantar da aka ɗauke shi dukansu ina ga bai wuce filoti 5 ba an gwamnati. Yawwa, sun tashi daga makaranta ƙarfe 12:30, aka yara suka wani yaro ƙani ne ma a gun uwarsa, tunda da babar yaron da babar yarinyar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya zo ya ɗan roƙe shi a bakin makaranta, su su uku ne kansu ɗaya. Sai ya ɗau wannan ɗin shi da shi shi ne ɓangaren babarsa. Ya ganin cewar ya ɗan san shi, kuma sanin ma dai ma ba an daɗewa ya da saninsa ba. Wallahi ya ɗau yaron nan suka tafi da shi kawai. Ina sallah a zahar ƙarfe 1 da wani abu sai ya kira na waya. Ya bani voice cewar na gane mai kira, na ce a ban gane ba. Sai ce ban gane ba, na ce eh. Sai bani yaron, muka yi magana da yaron, ya ce min baba, na ce waye? Ya ce min Saidi. Ce oke, Saidi ya aka yi. Shikenan sai karɓo, yana karɓa sai ya ce min ka fahimci abin da ake nufi? Na ce ban fahimta ba. Oke, to mun ci da nafin ɗin ɗanka, ka neme shi a wajen Zariya yanzu haka muna kan hanya. Ce to ina da na muka yi wannan maganganu da shi. Bayan mun yi wannan magana da shi, na zo na taho gida. Bayan na zo gida kai tafi da shi. Bayan na zo na taho gida kuma na zo na kira uwarsa, na kira wasu rakata, na ce ina yaro? Suka ce yana makaranta, an je a ɗauko shi yaro. Daga baya dai na ce to ga abin da yake faruwa, na gaya ita sarkatawa. Sai ta ce min to bari a nemi Ibrahim. Aka nemi almajirin kai da yake ɗauko shi, almajiri aka nemi almajiri ya ce ai ya taho da shi, Ibrahim ya karɓe shi. To shi ne fa aka ba za muka shiga neman yaro. Je ne report a police station. Muna dai waya da shi, in ya ga dama ya kunna ya kira ni. Muna je ciniki tun daga miliyan 50 har muka da 100,000. To yamma ta yi, na je antiki da nafas nan na Kano. Suka zo suka shigo, muka taho tare da su, suka karɓi namba suke tracking da har Allah ya kai muka zo yaro an daidaita inda za a karɓi kuɗi, a nan aka kama yaro, nan inda za a sama kuɗi. Aka kama yaro tun dare muke ta fama, muka je antiki da nafas, aka zo aka suka dake shi da yanda ya kamata. Ya za a yaro sai ce ya ɗauka ya ba wasu, ka faɗa mana ina yaro yake. Ni ma na neme shi, na sa shi gefe ɗaya, na ce ina ka sa yaro? Ya ce ya ba wasu sun tafi da shi. Har dai gari ya waye, ni ina station ɗin na haɗe da wani abin na dare, har ruwa ya sako na dare lokacin da yake da damuna ce. Ya je ki faɗa, sai suka ce min to abin da za a yi haƙuri tafi gida sai gobe na dawo. To ba komai. Bayan na tafi gida gari ya waye, na zo sai suke ce mini, sai suka kira wani yayana da yake tare muka je da shi a lokacin. Sai suke gaya masa to a dai ya haƙuri, wannan kes na yaron nan babu, don yau da safen nan ya gaya musu cewar yaron nan ya kashe shi, ya haka ya binne shi. Wallahi in gaya ma yayana na zo yi ma bai gaya ba har wajen azahar. Can wajen azahar sai suka ce mini zo mu je rikwata, kwamishinan yan sanda, a mataimakin kwamishina ana nema na a can. Muka tafi hedikwata, muka je kira ni, ya mun bayani, ya ce min na yi haƙuri, ta ƙaddarar rayuwa. To yana gaya min haka na san cewar yaron babu shi, tunda ni ba su gaya min ba, har yayana sun ce kar ya gaya min. Sai da muka je can yake gaya min na yi haƙuri, ƙaddarar rayuwa, kowa zai iya mutuwa. To yana faɗa haka na san yaro ya mutu. Ya ce min ga shi dai yanzu yaro ya ba mu bayani, ya ba shi abin nan, ya zuba masa guba a lemo ya sha, ya yi bacci, kuma yana ganin ya mutu, ya haƙa rami ya binne shi kawai. Saboda haka yanzu za a je a tono shi a rayu. Kuma hakan gwan mun je da shi 12 da wani abu na dare inda aka tono yara. Wallahi in gaya ma aka daidai aka muka tafi, kwamishinan yan sanda a lokacin ya zo da kansa, muka tafi aka haɗu da shi, aka je aka tono yaron. Kada ko hotunan ma suna na waya ta in ba goge su ne ba. Aka je aka tono yaron, ana tona sai ga shi da uniform ɗinsa na makaranta da komai a ciki, ya sa salatif ya naɗe bakin ya yi komai. Wallahi yaron nan da ya sandare yadda ka gan shi a sandaran nan sanda aka tona shi, in ka kula za ka ga jikinsa da danshin ruwa. To kwana aka yi ana ruwa a lokacin, ruwan yana dan gurbin inda ya ajiye shi ruwa ya kwanta sanda muka zo a wurin. Ya nuna gurin sun ma ɗora bulallaka haka inci 9 akan gurin, ba za ka ce da mutum ba, tunda mun zo kangon da daddare. Aka ɗaga, ana ɗaga, ana sa tebur haka na ɗaya na biyu, sai ga yaro rigar uniform ɗinsa ya fito. Aka ciro yaro kuma aka zo aka yi masallar jana'iza aka binne. To haka dai abin ya kasance. To abin da suka ɗauka matakin da ya faru, tunda dama gurin shine masallacin unguwarmu, ita makarantar ma a haɗa a nan muke yin sallah. To bayan an yi haka sai suka yi doka ba wanda zai zo ya ƙara ɗaukan yaro sai an ba shi shaida daga gidansu. To na san dai sun yi wannan dokar gaskiya, kuma shi ma yaron already lokacin ai ba daga cikin makaranta ya fito daga gate ɗin makaranta, kuma tsakanin gidana da gurin babban layi ne, shine layin Jambulo.
Tsakanin gidan babu lungu ko ɗaya, akan layin kawai yake.
Ya kai tazaran kamar kilomita 1 kenan?
A'a, ina zai kai kilomita 1? Yanzu magana da nake maka, daga nan gidana akwai 50 by 50 guda ɗaya, akwai 50 by 50 guda ɗaya, akwai 50 by 50 by 50 guda uku ne tsakanina da makarantar. Sai layi da ya shiga. Kaga ai bai kai kilomita 1 ba, ko rabin kilomita ba zai kai ba. In ka auna dai kawai ba shi 200 mita gaba ɗaya shine tsakaninsa da ginin gidana. Daga gidana in na leƙa ina hangen makaranta, kuma nan su ma yaran koyaushe nan suke zuwa sallar azahar da la'asar. Ba wani guri ne wanda in na leƙo ina hangen makaranta. To shi wannan abubuwa dai za a ce Allah ne ya kawo shi wannan lamarin, ko ba haka ba? Ai da in ka ga haka ba mu tsinci kanmu a cikin irin wannan lamari ba. Yanayi ne na duniya ya canza, kowa kuɗi yake so, kowa kuɗi yake so, kuma babu ayyukan da ake yi. Wanda ba shi da shi yana hangen wani yana da shi, in ya hanga zai samu wani abu a hannunsa, zuciyarsa za ta canza. Mu irin wannan abubuwan da yake faruwa tsakani da Allah akan irin ƙananan yaran nan, daga kan nawa dai aka fara, saboda kafin na ba a yi ba wani na ɗalibi, amma daga kan nawa kawo yanzu da nake maka magana a ƙwaryar Kano an bibi irin wannan abin na wa'annan ƙananan yaran, kuma daga makarantu duka ake kusan ɗaukar su, ko sun dawo daga makaranta ko sun tafi. An yi ya kai kusan guda 10 a taƙaice kenan. Kuma ko shi yaron nan da aka yi, an yi shari'a, ana bi, ina bi, ina bin shari'ar har ta kai dai yanzu ma shari'ar ni na ma haƙura na daina binta, kuma ba wani hukunci da kotu ta zartar, tun da duk wani abu da ake nema na zahiri an yi gashi ya tabbata an yi, amma kuma wani hukunci
Su suna da ƙarfi kenan ko uwa a gindin murhu kenan abin ya kasa kawo ƙarshe?
To gaskiya ba zan iya cewa suna da ƙarfi ba. Bayan na zo na taho gida kuma na zo na kira uwarsa, na kira wasu surukata, na ce ina yaro? Suka ce yana makaranta, an je a ɗauko shi yaro. Daga baya dai na ce to ga abin da yake faruwa, na gaya ita surukata, sai ta ce min to bari a nemi Ibrahim. Aka nemi almajirin kai da yake ɗauko shi, almajiri aka nemi almajiri ya ce ai ya taho da shi, Ibrahim ya karɓe shi. To shi ne fa aka ba za muka shiga neman yaro. Da je ne report a police station, muna dai waya da shi, in ya ga dama ya kunna ya kira ni. Muna je ciniki tun daga miliyan 50 har muka da 100,000. To yamma ta yi, na je antiki da nafas nan na Kano, suka zo suka shigo, muka taho tare da su, suka karɓi namba, suke tracking da har Allah ya kai muka zo yaro an daidaita inda za a karɓi kuɗi, a nan aka kama yaro, nan inda za a sama kuɗi aka kama yaro. Tun dare muke ta fama, muka je antiki da nafas, aka zo aka suka dake shi da yanda ya kamata, ya za a yaro sai ce ya ɗauka ya ba wasu, ka faɗa mana ina yaro yake. Ni ma na neme shi, na sa shi gefe ɗaya, na ce ina ka sa yaro? Ya ce ya ba wasu sun tafi da shi. Har dai gari ya waye, ni ina station ɗin na haɗe da wani abin na dare, har ruwa ya sako na dare lokacin da yake da damuna ce. Ya dai ki faɗa, sai suka ce min to abin da za a yi haƙuri tafi gida, sai gobe na dawo. Na ce to ba komai. Bayan na tafi gida gari ya waye, na zo sai suke ce mini, sai suka kira wani yayana da yake tare muka je da shi a lokacin, sai suke gaya masa to a dai ya haƙuri, wannan kes na yaron nan babu, don yau da safen nan ya gaya musu cewar yaron nan ya kashe shi, ya haka ya binne shi. Wallahi in gaya ma, yayana na zo yi ma bai gaya ba har wajen azahar. Can wajen azahar sai suka ce mini zo mu je rikwata, kwamishinan yan sanda, a mataimakin kwamishina, ana nema na a can. Muka tafi hedikwata, muka je, kira ni, ya mun bayani, ya ce mun na yi haƙuri, ita kaddarar rayuwa. To yana gaya mun haka na san cewar yaron babu shi, tunda ni ba su gaya mun ba, har yayana sun ce kar ya gaya mun. Sai da muka je can yake gaya mun na yi haƙuri, kaddarar rayuwa, kowa zai iya mutuwa. To yana faɗa haka na san yaro ya mutu. Ce mun ga shi dai yanzu yaro ya ba mu bayani, ya ba shi abun nan, ya zuba masa guba a lemo ya sha, ya yi bacci, kuma yana ganin ya mutu, ya haƙa rami ya binne shi kawai. Saboda haka yanzu za a je a tono shi a rayu. Kuma hakan gwan mun je da shi 12 da wani abu na dare inda aka tono yara. Wallahi in gaya ma, aka dai je aka muka tafi, kwamishinan yan sanda a lokacin ya zo da kansa, muka tafi aka haɗu da shi, aka je aka tono yaron. Kada ko hotuna ma suna na waya ta in ba goge su ne ba. Aka je aka tono yaron, ana tona sai gashi da uniform ɗinsa na makaranta da komai a ciki, ya sa salatif ya naɗe bakin, ya yi komai. Wallahi yaran nan da ya sandare yadda ka gan shi a sandaran nan sanda aka tona shi, in ka kula za ka ga jikinsa da danshin ruwa. To kwana aka yi ana ruwa a lokacin, ruwan yana dan gurbin inda ya ajiye shi ruwa ya kwanta sanda muka zuwa wurin. Ya nuna gurin sun ma ɗora bulallaka haka inci 9 akan gurin, ba za ka ce da mutum ba, tunda mun zo kangan da daddare. Aka ɗaga, ana ɗaga, ana sa tebur haƙa na ɗaya na biyu, sai ga yaro rigar uniform ɗinsa ya fito. Aka ciro yaro kuma aka zo aka yi masallar jana'iza aka binne shi. To haka dai abin ya kasance. Wannan gaskiya ne.
Kuma a ba wani mataki da ita hukumar unguwa take ɗauka ko kuma makarantu domin faruwan haka?
Lokacin kun tuntuɓi su karan kansu iyayen makaranta, wato shugabannin makarantar, wani irin mataki suke ɗauka domin faruwan haka gaba?
To, abin da suka ɗauka, matakin da ya faru, tun da dama gurin shi ne masallacin unguwanmu, ita makarantar ma a haɗa a nan muke yin sallah. To bayan an yi haka, sai suka yi doka ba wanda zai zo ya ƙara ɗaukan yaro sai an ba shi shaida daga gidansu. To na san dai sun yi wannan dokar gaskiya, kuma shi ma yaron already lokacin ai ba daga cikin makaranta ya fito, daga gate ɗin makaranta. Kuma tsakanin gidana da gurin babban layi ne, shine layin Jambulo. Tsakanin gidan babu lungu ko ɗaya, akan layin kawai yake.
Ya kai tazaran kamar kilomita 1 kenan?
A'a, ina sai kai kilomita 1? Yanzu magana da nake maka, daga nan gidana akwai 50 by 50 guda ɗaya, akwai 50 by 50 guda ɗaya, akwai 50 by 50 by 50 guda uku ne tsakanina da makarantar. Sai layi da ya shiga. Kaga bai kai kilomita 1 ba, ko rabin kilomita ba zai kai ba.
Zai kai ba.
In ka auna dai kawai ba shi 200 mita gaba.